بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alkur'ani, na tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma muna cikin Suratul Anfal, wato muna aya ta 36 zuwa 37. Insha Allah nan za mu ɗora. Kafin mu ɗora ɗin akwai tambayoyi. Yau ana goma, ana 25 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1445. Muna kan tambaya ta farko, yake cewa, Malam, assalamu alaikum. Malam, Allah ya sa duk bari mu tsallake wannan, ba mu je tambaya kawai. Malam, tambaya na shine, yaron da aka haife shi a mace, za a masa wanka da sallah da sutura? To wannan tambayar, wannan ta uku kenan ina gani. Mun yi biyu a fada. Ɗaya cewa take yi an haife shi awa 1 sai ya rasu, wadda manzala ya ce wajabat, tunda da ya faɗo ya yi kuka, to wajabat, ya zama wajibi wato a masa duk abubuwan da ya kamata. Sa'annan kuma ɗaya ya sake tambayar mu ya ce, ya ce an haife shi ne bayan wato kwana ɗaya sai ya rasu. Shi ma mun ce wajabat, za a masa suna, za a masa yanka. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kansa. Sai wannan kuma an haife shi ne a mace. To sharuɗan da manzo Allah ya bayar bai cika su ba, saboda manzo Allah ya ce halla sarikhan, ya faɗo yana mai kuka, to wajabat alaihi, komai ya zama wajibi a yi masa, tunda yanzu ya faɗo yana kuka. Don haka yanzu wannan ya faɗo kafin ya zama a mace, don haka duk waɗancan abubuwa ba su hau kansa ba. Tambaya ta biyu ce, malam, yan fashi sun tare mu a jeji, suka yi mana tsirara, kuma ga lokacin sallah ya yi. To malam, za mu yi jam'i ne ko kuma kowa zai yi? To mena dariya a ciki? Sun samu wahala ne, ya kamata a musu dariya ba. Kai ma yana iya samun ka. Ita kuma shari'a tana da magana ko ma me ya faru. Saboda haka sai ka saurara kawai. Za mu yi jam'i ne ko yaya? Ko kuma kowa zai yi, wato zai yi nasa.
Na farko dai, ko za ku yi sallah ko ba za ku yi sallah ba, akwai batun kowa zai ga kowa, tunda a tare kuke a guri ɗaya, tunda ba rufe idanunka za ka yi ba, dole kowa zai ga kowa, tunda duk an tara ku an muku ƙarara. Ko kai kaɗai za ka yi sallah ko da wani za ka yi sallah, ba zai hana za ka kalli ɗan uwanka ba, don musifar ba ta kai cewa ba za ka kalli ɗan uwanka ba. Dole akwai wata, kuma wannan kallon baya sa a rubuta maka zunubin kallo, saboda kallo ne na larura. Da malamai suka ce, fuqaha'u suka ce, idan irin wannan ya faru kuma za ku yi sallar jam'i, to kaga akwai batun kallon ma zai ragu, saboda daga lokacin da kai kabbarar harama ba dama ka daga kanka, wurin sujjada ya kamata ka kalla. Shi liman idan zai yi ruku'u, an ce idan sun ragar masa hankacin, lokacin da zai yi ruku'u ya sa hankacin ta baya, saboda kada ga tsiraicinsa. Wannan shine abin da za a yi. Kai mutum ɗaya ne ko kuma dai a'a hadda mamunka. Idan kai kadai za ka yi sallah, kana jin wani ba ka da sutura, wani zai kalla. Idan kana tsaye, ka sa hankacin ɗin ta gaba. In babu hankacin, akwai ganye, ka sa ta gaba. Idan babu, in ka sunkuya, idan akwai, idan za ka sunkuya ka yi ruku'u, sai ka sa ta baya, saboda shine kamar suturar da kake da ita. In kuma babu ita, to kai sallar ka tsirara kawai, an karɓa. To me abin dariya a ciki? To abin ma tausayi ne. Wani ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, ga tambaya na kamar haka: shin mutum zai iya zama ba tare da yin aure ba in har yana tsoron ba zai iya sauke nauyin da yake cikin aure ba? To ba a iya cewa yanzu za ka zauna ba za ka iya sauke nauyin aure ba. Kuma me kake tunanin ba zai iya sauke nauyin aure ba? Matacce ba za ka iya saduwa da ita ba, ɗaya kenan, ko kuma abincin da za ta ci ne ba za ka iya samarwa ba. Idan abincin da yadda ba za ka iya samarwa ba, to an yi lokuta da gidan annabi ma ba a cin abinci. Kuma idan talauci kake ji da shi, shi auren ma maganin talauci ne. Domin Qur'ani cewa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Idan kun kasance ma ba ku da shi, in dai za ku yi auren na Allah da annabi, to ni zan wadata ku, in ji Allah. Kuma ya baka tabbaci ya ce wallahu wasi'un, Allah mayalwaci ne. Ba wanda yake da shakku akan cewa Allah bai da kuɗi a nan, kowa ya yarda Allah yana da kuɗi. To ya ce kuma ni mai yalwatawa ne, kuma alimun, ni masani ne, ni san hanyar da zan bi in azurta maka. So ta yaya? Shi yasa ma wasu malamai suka ce wannan ayar yanke uzuri ne akan mutumin da ma yake tunanin in yi aure zai talauci. Saboda kai dai ka bi Allah kuma ka bi ƙa'ida, kuma kana da abin da za ka yi. Ba wani wanda yake ya yi aure ya tara duk abincin da za a ci iya shekarun da za su yi da matar har mutuwa, babu shi. Allah ne yake azurtawa. Saboda ka yin aure shine a hasanu lil farji, shine yafi ka kame abin nan gabanka, kuma shine yafi tabbacin zaka samu wadata daga wajen Ubangiji. Amma idan kana yi ma kanka cewa ba za ka iya ɗauka ba, to wannan kana yi ma kanka tattalin tsiya ne. Fatar da kake shine kullum Allah ya ci gaba da talauta ka har ka rasa ma abin da za ka auri mace. Wannan shine zatonka. In kuma ba ka da lafiya ne na cewa ba za ka iya saduwa da mace ba, to ka nemi magani kawai, saboda wannan larura tana iya samun ka, wannan kuma tana da magani, ana neman maganinta. Amma kai tsammanin wai dan ba ka da shi ba za ka iya ciyar da mata ba, Shine kowace ƙwarya an ce da akwai abokin burminta. Saboda haka ka nemi daidai da kai, in dai ba ruba kake son kai ba. Za ku rayu a haka. Duk da dai baka fito ka nuna mana meye ne asalin nauyin da kake cewa za ka iya ɗaukan ba, baka fito ka nuna shi ba a fili. Sannan sai tambayar ta biyu ce, shin daidai ne mutum ya roƙi Allah ya haramta masa wani ni'ima ta duniya kamar dukiya ko makamancinsa saboda tsoron hakan zai sa wato ya canza wato zuwa mai girman kai, ko zai canza shi zuwa ga mai girman kai, ko to kuma dai menene, ko ka roƙi Allah akan ya haramta wata ni'ima ba zai haramta ba. Gara ma ka san wannan tukunna. Yawa da duk abin da Allah ya halatta yanzu babu wani wanda zai je roƙi Allah kuma Allah ya dawo ya haramta shi. Wannan baka da wannan ikon. Sai dai in za ka yi ma kanka fatan tsiya, to sai ka taimaka kanka roƙo, kai ta roƙon talauci. Wannan kuma ya saba da rayuwar addini. Hasali annabi cewa yake Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Saboda al-faqr wal kufr kusan yan uwan juna ne. Talauci ya ce zai shiga gari, sai kafirci ya ce to bari mu zo raga ka. Saboda talauci zai iya saka kafirta. Kuma mata ya ɗan adam zai zauna ya ce Allah ya yi wa mutane ni'ima, kai kana cewa za ka haramta ma kanka. Wallahi ku kiyaye Ubangiji da wasu maganganun da kuke, don ba ku da ladabi. Shi yasa ranar na faɗa a nan na ce muku daga cikin abin da yake zamantowa sanadiyar samar da musifa shine ɗan adam ya rinƙa yi ma Allah mummunan zato. Ana inda zanni abdi, ina nan a inda bawa na yake mun tsammani. Kullum ka yi tsammanin arzikin Allah, amma ka ce za ka roƙi Allah wai ya haramta maka? To idan ya amsa wannan addu'ar har lahira ya za ka yi? Har lahira ya haramta maka ni'imar aljanna ya za ka yi? Tambayar ma fa da kake kuskure ne a addini tukunna. Wannan tambayar ma laifi kake ma Allah. Laifi kake ma Allah. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi. Waye sai haramta abin da na fitarwa mutane na ado ko na arziki? Waye? Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Ita kawai ta tabbata ga waɗanda suka yi imani, ya ce khalisatan yawmal qiyama. Masu imani ne kadai za su samu wannan. To a duniyar ma an yarda kai. Sannan wai yana tunanin wai dan in yi arziki zai girman kai. Waye ce? Ka dubi yadda ɗan adam yake jawo ma kansa bala'i. Bala'i malam. Kana nema sai ka ɗora ma kanka bala'i. Kai karan kanka ba ka yi ma kanka zaton alheri, ma'ana za ka zama mai girman kai. Haka kake tsammani. Ba ka yi ma Allah adalci. Ba ka yi ma Allah adalci. Ku fita daga irin wannan tunanin. Ku fita. Kada ka sake sa kanka cikin irin wannan tunanin. Kullum ka yi tsammanin rahamar Ubangiji. Sannan idan rahamar Ubangiji ta same ka, roƙi Allah ya sa ka ka sarrafa ta yadda Allah yake so. Amma kar ka yadda wai yanzu kana tsammanin za ka yi girman kai in Allah ba haƙuri, don haka Allah ya talauta ka. Ko baka ji an ce ma a cikin talakawa matalauta akwai ɗan wuta ba? Baka ji an faɗa ba? Ai annabi ya faɗa ko? Saboda haka kar ka yadda wallahi ka rinka sa kanka cikin wani abin da ba shi kenan ba. Shine maganar ai.
Talakawa nawa wani yana nan bai da koshishi amma ya kasa yin aikin da zai samu kuɗi, yana cutar kansa saboda girman kansa. Kawai takardar NCE tana rudar ka. Takardar NCE wai tana rudar ka, ka zo ka tsaya ka tsoma hannu aljihu ka wani kokkobarewa ka tsaya baka da kokobo. Irin yanzu kai kafi ƙarfin ka yi kwabar ƙasa, kafi ƙarfin ka yi dako, kafi ƙarfin ka yi yankan farce, kafi NCE kawai yana yaudarar ka. Na gaje ka roƙi Allah kawai falalarsa ka roƙa. Mu dai daga nan za mu fara cewa Allah ya mana arziki na halal. Yawa kai kuma in ka sake rubutuwa mu maka addu'ar Allah ya maka, ba za mu faɗa ba ai. Ai ba za mu faɗa ba. Ka roƙi Allah falalarsa. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada ku yi sashi ku yi tunanin ko ku yi kwaɗayin Allah ya tafiyar da wani abu na wajen wani na arziki ya baka. Ubangiji ya ce a'a, was'alullaha min fadlihi. Ku roƙe ni kawai da falalata zan baku. Bai halatta malam. Kar ka kuskura ka saka kanka cikin wannan. Ka yi ma Allah kyakkyawan zato. Na uku ya ce shin laifi ne mutum ya yi postin na gargaɗi a kafar sada zumunta ta hanyar wato ta yanar gizo akan mutane su daina tura masa wato hotunan saƙonni na tsiraici? Ba laifi ba ne wannan, domin ai ka toshe hanyar alfasha ne. Kuma dama ita wannan kafa ɗin ɗayan biyu ne, ko kai amfani da ita ta yadda za ka samu lada, ko kai amfani da ita ta yadda za ka samu zunubi. Masu tura duk abin da bai dace ba za su samu laifin abin da suka yi. Waɗanda suka yi amfani da ita ta hanyar da ya dace za su samu ladan da ya kamata su samu. Wanda sake cewa assalamu alaikum, Allah ya karɓi ibadunmu malam, Allah ya tsare wato imaninka, Allah ya tsare mana imaninmu duka gaba ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce mijina ya sake ni har ya sake wani auren, sai daga baya ya ce zai mai da ni, har ya bani sadaki, amma yanzu tsawon shekara 3 da watanni bai ce komai ba. To yaya matsayin sadakin da ya bani? Ba mu za ki tambaya ba, shi za ki tambaya. Na. Ha? To, abu ba kuɗin mu ba kuma ba ke da shi kuka je kuka yi abin da kuka yi, kuma sannan za ki zo ki tambaye mu? Ba mu za ki tambaya ba, ki je ki tambaye shi. Tunda ku haumar ku tana da yawa. Ni ma karan kaina ba daɗi na ake ji ba, kawai dai ana tare da ni ne bayan da aka iya, duk inda kuma ta faɗo za mu yi haumar da kai sai a wuce. Ba maka za ka tambaye ni ma wai ni ya baki sadaki shekara 3 kuma me na ruwana da wannan magana. Je ki tambaye shi wanda ya baki sadakin. Na? To me a ciki? Je ki samu, ko ki same shi, ko ki samu waliyinsa, ko ki samu wani. Ku ka sani da ke da waliyinki da mijinki da wakilinsa, ku je ku amsa tambayar. Amma ba ni za a turo ma tambaya ba, ni ba ruwana da wannan tambayar. Na ga wata malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم. أولئك هم الخاسرون.
Ya isa haka mutum. Innal ladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum. Idan na ga ka dan yi doro haka, ba za ka yi doro na saboda ka yi doro wannan abun baya fita sosai. Ubangiji ya ce innal ladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, wato suna ciyar da dukiyarsu, liyasuddu an sabilillah, domin su tsare mutane daga hanyar Allah, ana shi ne su tsare addinin Allah. Fasayunfiqunaha, Allah ya ce da sannu za su ciyar da dukiyar, summa takunu alaihim hasratan, sanan dukiyar za ta kasance a kansu hasara, summa yughlabu, sannan kuma za a rinjaye su. Ma'ana kenan sun ciyar sun yi asara, addinin kuma bai tsaya ba, sa'annan kuma ta dawo musu asara, sa'annan kuma an rinjaye su. Sannan Ubangiji ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ila jahannama yuhsharu, zuwa ga wutar jahannama ne za a taro su gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Kuma kenan irin wannan nau'in aikin kamar yana nuna kafirci ne masu shi suke yi. Idan dai ɗan adam zai ciyar da kuɗi don ya tsare hanyar Allah, kada addini ya ci gaba, wato ya yi aiki ne na waɗanda sun kafirta za a taro su zuwa jahannama ranar tashin alkiyama. Akwai wasu abubuwa da malamai suke cewa idan aya ta ambaci abu, ta aibanta shi da laifi, ta ƙare da narkon azaba, to mai laifin zai iya cancantar wannan azabar. Idan aya ta ambaci wani abu, ta aibanta wannan abun, ta kuma ƙare da kafirci a ƙarshe, to mai yin wannan abun zai iya kafirta. Ban sani ba ko an gane. Kun ga Allah ya hani akan cin riba, amma daga ƙarshe sai ya ce la yuhibbu kulla kaffari. A ƙarshen ayar ce baya son duk wani mutum mai yawan kafirci. To sai ana jin tsoron fa wanda zai doge akan cin riba bai tuba ba, to zai iya zamantowa kafarin athim, mutum mai yawan kafirci kuma mai yawan zunubi. Duk da cewa kafirci yana iya zama gida biyu, akwai kufurun, wato kafircin da yake nuna butulci daga ni'imar Ubangiji. Akwai kuma kufurun ɗin da yake fitar da mutum daga milla, wato daga addini gaba ɗaya zai fitar da mutum ya jefar da shi. An gane? Ubangiji ya ce daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, sai ce yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat. Kufrun ni'am ne ana sun kafirce ta hanyar butulce ma ni'imar da Allah ya musu. Ba su sarrafa wannan dukiyar ko wannan ni'imar akan hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Dan haka sai suka samu kafircewa. Akwai kuma kufrun wadda ke fitar da mutum daga cikin addini. To wannan yana daga cikin abin da ake ganin zai fitar da mutum daga addini. Domin abin da suka yi hasale su Abu Jahal ne Da shi da mataimakansa da irin mutanensa wanda suka tara kuɗi, suka sai raƙuma, suka sai giya, aka lafta giyar aka tafi Badar da sunan cewa in an kashe annabi wannan raƙuman a yanka su a cinye, giyar kuma a sha bayan an ci nama, an yi fatin mutuwar annabi kenan. Su kaga wannan masu wannan ƙasadin ƙasadi ne na kafirci. Duk masu wannan manufar manufar ce ta kafirci. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to waɗanda suka kafirta suna ciyar da dukiyarsu don su tsare hanyar Allah. Allah ya ce za su ciyar da ita kuma za ta zama asara, kamar yadda ta zama musu asara. Sannan kuma za a rinjaye su, shine za a kakkashe su. Abu Jahal dai a nan gurin ya mutu, da sauran waɗanda suka taimaka masa a nan suka mutu. Kuma Allah ya ce waɗannan da suka kafirta za mu taro su zuwa ga jahannama, domin mu bambanta mutumin kirki da mutumin banza, domin mu bambanta ƙazami da tsaftatacce, mu tara ƙazantacce ɗin mai kafirci sashinsa akan sashinsa, mu ɗora wani kan wani, kamar yadda aka ta jefa su a cikin wannan rijiyar ƙadib ɗin, wani akan wani. Haka Allah ya sa bayan an kakkashe su aka yi ta ɗiban gawawakin su ana zuba wancan kan wancan, wancan kan wancan, wancan kan wancan a rijiyar. Sa'an nan daga ƙarshe Ubangiji ya ce fa ya ja'alahu fi jahannam, ta wannan gurin kuma za su zarce jahannama, sai mu saka su a cikin jahannama. Ula'ika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu, taɓaɓɓu in ji Allah, masu asara, taɓaɓɓu masu asara in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To mun yi magana akan saddun an sabilillah a jiya, kuma ba mu samu mun karasa ba. Me ne ka? Ba mu samu mun karasa ba jiya. To sanan sai akan na bakwai da za mu dora ko na shida, shine malamai suka ce summa yati shaytan taghayyuru khalqillah, sannan shaytan sai zo ya canza halittar Allah. To ta yaya shaytan zai canza halittar Allah? A wani guri kalle waɗannan masu motar za su tsare hanyar nan. Na? Summa yati shaytan, sannan shaytan zai zo. Idan shaytan ya zo zai saka su canza halittar Allah. Shi ma wannan kamar saddun ne an sabilillah, wato canza halittar Ubangiji. Ta yaya ɗan adam zai canza halittar Ubangiji? Shin rina launin jiki yana cikin canza halittar Allah? Me yasa kace na'am da wuri? Na'am? Waye ne yake magana? Na jikin fila? Barka da zuwa. Wani ana kalla yana daga cikin canza halittar Allah. Amma akwai wani abin da yake kama amma ba canza halittar Allah ba ce. Misali, yi ma gemu ƙunshi. Shi wannan ba canzawa ba ne. Asali ma sunna ta yarda da wannan. Abin da dai ba a yarda da shi ba shine karina shi ya dawo baki. Shine mai Saiful Qati' lin Naza ya ce a wannan bai yi ba. Annabi ya kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama akan wannan cewa bai halatta ba. An gane? Wannan shi ma yana daga ciki. Wasu malaman kuma sun tafi ne akan cewa canza halittar nan, ai Ubangiji cewa yau fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, wato fidirar da Allah ya halicci mutane, ya halicce su ne akan me? Akan addinin Allah. Kullu maulud yuladu alal fitra, dukkan wani abun haihuwa da aka haifa an haife shi akan fitra ta addini. Illa anna abawahu, sai dai iyayensa yuhawwidanihi, su mayar da shi ba Yahudi, Aw yunassiranihi, ko su mai da shi banasare. Aw yumajjisanihi, ko kuma su mai da shi bamajuse, pagan, maras addini. To amma tunda Allah ya halitta shi akan fitrar addini, kuma iyaye suka yi wannan aikin, to sun yi saddun an dinin la ko ba su yi ba? Sun yi kenan ko? Da shi za suka ce ya ti shaitan ya canza halittar da Allah ya halicci wannan ɗa akan abin da shi yasa iyaye su yi taka tsantsan a irin wannan guri, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk halittarsa ya halicce su ne akan addini. Zuwa duniya yake sa iyaye su ba da sakacin da wannan. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake cewa 90% na lalacewar yaro kawai yana kan ubansa ne, yana kan iyayensa guda biyu. Saboda an yi wani lokaci da ɗa baya iya yin komai sai abin da babansa yi ko abin da mahaifiyarsa ta yi. Yanzu haka akwai mutumin da zai zo masallaci sai ba yaron sai ce sai ya tafo da shi, in ba ka ba kuka zai ta yi. Su kaga an haɗa necin halittar yaron da ɗabi'ar da kai kake kai yanzu na addini, kuma yana tabbatar maka da abin da Allah ya halitta yaron nan a kai yanzu shi yake son ya yi implementing, ko ka ɗauko shi ko kuma ya ta kuka. To amma duk inda muke sakaci a mafi rinjayar lokaci shine a inda 'ya'yan suka kai lokacin da za a yi amfani da su sai a ba su. Galibi uwa za ka ga tana rawar da yaro, ta masa wanka ko yarinya a rinka rawar da ita har waƙe ake musu, ana sha'awarsu, ana komai. To amma babbar matsalar da ake samu shine a daidai lokacin da yaron ya kai amfanin da za a yi, su a lokacin uwa take jefar da shi, a lokacin kuma uba yake jefar da shi. Bisa ga misali da za mu ba da misali yanzu a ce idan mace tana aiki ko goyo ko shayarwa, wasu tufafin da take ɗauke da su ba sa yin sallah saboda kasancewarsu najasa, ko kasancewarsu a yaron ya yi fitsari, ko kasancewar wani abun ya kai ga cewan ba za a iya yin wannan abun da tufafin ba saboda ko dattinsu ko ƙazantarsu ko warinsu ko wani abu mai kama da haka. To sai uwa kaga ta yi canji na wannan suturar, za ta kwaɓe suturar ne. Kai tashi daga nan. Ka ba su guri mana, ka sani ko ya zo da wani kamar da shi. Yawa, kai ka dawo nan, ko ma layi can. Kamar tashi abu. Ni an taɓa ce muku ku tashi ne in ba yau ba? A so daidai wannan lokaci da uwa ko dan ɗa ya mata fitsari a jikin tufafinta ba za ta iya sallah da shi ba, ta wanke, sai ta cire ta nemi canzawa. A lokacin da ta nemi canzawa ta cire kayan ta aje, ɗanta kuma yana rarrafe. Lokacin za ta yi niyyar ta sallaci sallah ko? In ta ɗauko kaya mai kyau ta saka, ta tsaya za ta yi sallar, wannan yaron zai ɗauko zani mai najasa, shi kuma zai rufa a kansa. In ya ga uwarsa ta yi ruku'u, shi ma zai yi. Shi dai yana nasa, amma dai da uwarsa yake koyi, uwar yake kwakwafa a lokacin. Saboda haka in ta yi sujjada, shi ma zai ƙoƙarin ya kai goshinsa ƙasa. Bai san sallah ana magana ko ba a magana ba, duk bai dame shi ba wannan. Shi dai kawai uwarsa ne, kuma bai san cewa wannan aikin da uwar take Allah ne ya ɗora mata ba, shi bai san wannan ba a lokacin. Amma tasirin uwar ya sa yanzu yana koyi da uwarsa saboda wannan aikin. To ta yaya Allah da ya haɗa wannan connection, sannan yaro ya zo daidai shiga firamare sai uwa da uba su yi watsi da shi? Ko kun gane maganar ko? Kun ga tasirin fitirar fa da Allah ya yaron yanzu ita yake implementing a wajen uwar.
Cewa an haife shi akan addini kuma yana tafiya akan addini. Don yanzu ga uwar tana addini kuma shi yana kwafa bai san addinin yake ba, amma dai fidira tana da tasiri, ta yi tasiri kuma ya yi. To shikenan ana tafiya ana tafiya sai uba ya sakaci. Yaron lokacin da yake wajen uwarsa baya magana, biyayya kawai yake da mahaifiyar. To za a kai matsayin da kai kuma uba fagenka zai zo. Idan fagenka ya zo shine za ka yi alwala, za ka fito ka zo masallaci. Sai ce baba sai na bi ka, sai na bi ka. Kuma in ka ce ba za ka taho da shi ba, zai yi ta kuka ne har sai uwar ta rarrashe shi. Kaga dukkan ku kuna da tasiri akan wannan yaron. To amma sai kuka yi sakaci, yanzu da ya shiga firamare sai kuka sallama shi a hannun wasu mutane waɗanda ba su da addini. To za su yi rubutu a kwakwalwarsa, rubutun sharri. Ko kun fahimta? Rubutun sharri za su rubuta a kai. To daga nan kuma shikenan in aka ci gaba da yin watsi da sakaci, to sai yaro sai ya zamanto ya zama wani abu. To sai kuma ita rubuta malamai a wajen tafsiri ana cewa kuma na addu'a, amma kai ne da sakaci. Shi za Ibn al-Qayyim ya ce 90% na lalacewar yaya to iyaye ne. Kafin ka zo ka zargi gwamnati misali akan tayi wani abu, ya kamata ka fara zargin kanka mai kai, domin ai an baka shi a lokacin da yake maka biyayyar da ba zai iya fanɗarewa wani gudu. Kuma inda kullum wata mahaifiya baban yaro ya mutu sai batta da shi. Yaron ya kai shekara wajen 13 haka, sai fara ɗaukan wasu halayya da ba su da kyau. Shine sai aka zo aka samu ce a yi addu'a. Na ce za mu yi addu'a Allah ya shirya shi, amma ina son duk inda zai shiga, duk inda ke za ki je ku tafi tare da shi, ya rinka ganin abin da kike inda yake mai kirki ce. To wannan yana daga cikin abin da in ɗan adam yana son ya samar da yaro, ya kamata kenan ya zamanto yana tafiya da shi kuma ana kallonsa da abubuwan da ake. So wannan ɓangaren tarbiyya ce wacce ya kamata mutane a ce ba za su yi sakacin da za a abin nan da za a kai yaro ya lalace a irin wannan matsayin ba, saboda fidira ce allati fatara nasa alaiha, kuma Allah ya ce la tabdila li khalqillah dalika ad-dinul Qayyim. To banda wannan, wani abu kuma da yake sa yake tsare mutane shine yanayin abubuwa na zamani da suka su ma suna da saddun an addini, mana suna tsare wasu mutane daga addini. Da ga wasu wayoyinsu mabuɗinsu na sharri ne, idan sun kunna sharri suke fitarwa. Saboda yanzu kaga yanzu kamar tambayar da muka yi magana yanzu akan ta, wani yayi posting na tsiraici ne. Tsiraici bai da daɗin gani. Ko da kaji ana cewa tsakaninka da matarka ya halatta, gwagwarmaya fa aka sha tsakanin malamai sannan suka zo suka ce ya halatta. Amma ba abu ne kawai wanda za a zo a sake shi wai shikenan yanzu tsiraici ya zama abun gani ba ne, ba shi ba ne. Saboda hasali ma in za ka kalle shi ba zai baka sha'awa ba. Sha'awar ma da ake nema ta biyan buƙatar larura ba zai iya bayarwa ba, saboda bai da daɗin gani. Shi yasa aka kira shi da sau'a. Lokacin da Annabi Adam ya samu wannan sauka daga gidan aljanna, ai Allah ya bayyana cewa shedan ne ya zo liyuriya kuma sau'atu kuma, domin ya nuna musu sau'a. Duk wanda ya kalla zai munana masa, kai ma da aka kalli naka zai munana maka rai. Ba wanda zai kalla ya ji daɗi, kuma ba wanda za a kalli nasa ya ji daɗi. To yau waɗannan abubuwa sun zamanto su ma saddun ne kamar an zikirin lah. Wasu abubuwa suna tsare mutane daga barin ambatan Allah, kuma suna tsare wasu abubuwa daga zuwa ga abin nan addini. Na uku daga cikin abin da zake tsare mutane daga addini shine a samu batattun malamai. Batattun malamai masu tawili akan ƙarerayin da ba su da tabbas. Ƙarar hadisin annabi sai ya fito sai a maka tawili a kansa, to za a tsare ka daga barin hanyar Allah. Wannan kuma yana faruwa ra'ayin ɗaya ne ana kallo. Wasu ma daga ciki har suna mayar da mutanensu kamar alloli. Alloli suke mayar da su haka. Tun ya zama duk abin da ya fara sai ya zama wani ya zo yana babu labari, ba wai na gani ba ne.
Kawai suna tare da malamin shi haka, sai aka bugo malamin waya, har yayi alola ya komai ya zo zai tada iqama, sai aka bugo. Kawai da suka gama magana sai ce ya fasa sallah, saboda niyyar sannan da yayi ta sallah ta wadatar daga barin sallah. Ka duba kuma mai yasa malam zai yi wannan? Ya ce ai niyyatul mu'min khairun min amali. Daga wannan tawili ne ɓatacce. Wai niyyar mumini ta fi ma aikinsa, saboda haka tun da ya riga ya yi niyya, yanzu sallar an fasa ta kawai. To wannan yanzu me yake koya daga gurin malamin shi? Yana koyan wani abu wanda nan gaba kila in bacci ya masa daɗi kawai zai zauna ba zai sallar ba, ko in yi wani abu ne da ya sha masa gaba zai ce kawai tun da ya riga ya ɗaura niyya ba zai ma yi sallar ba. So waɗannan su ma hanyoyi ne na saddun an sabili. Sai ta'ifun min shaitan, wasu jama'a daga shaidanu wanda su ma tsare addinin Allah suke yi, suna tsarewa. Wani ya zo ya ce na ganka kaza, amma kar ka je irin waɗannan guraren, kuma wataƙila gaskiya ce za a gaya maka. To sai zamanto jama'ar shaidan ne yanzu ya aiko su suke zamanto saddun an sabilillah. So wani lokacin saddun an sabilillah ba kawai waɗancan kafiran bane, a cikin musulmai ana samun saddun an sabilillah, su tsare hanyar Allah da wasu tawilin da ba su kenan ba, wanda za ka amfana da gaskiyar da Allah ya ba ma wani mutum sai ya tsare ka. Sannan akwai istifzaz, wato manist, wani kamar yadda Allah ya ce manista tata wajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurur. To akwai hari wanda shaytan yake kaiwa. Yanzu wani lokacin za ka ga saboda shaidanun duniya su halakar da matasa, su lalata musu tunani, su abin ɗin addinin. Misali sai ka ga an sa buga ƙwallo daidai lokacin sallar la'asar, saddun an sabilillah. Za ka samu wasu suna da ƙoƙari saboda suna zuwa wajen wa'azi suna komai, za su ce za su je, amma dai a filin ƙwallon, a filin bol ɗin, a ɗakin da ake nuna za su yi sallah, sai a samu limamin filin ƙwallo a gurin, limamin filin bol ɗin, an gane, sai ya ja sallah. Duk da haka dai ko ya tsaya ya sallar, amma dai duk da haka shedan ya tsare ka daga samun wata falala ta tafiya masallaci, ta kuma yin jam'i a masallacin, ta yin duk da haka dai shedan ya tsare maka wata hanya, kuma ya ragar da kai wani al'amari daban. To wannan an samu masu ƙoƙarin kenan. Waɗanda ba su da ƙoƙari su kuma abin da suke da tunani shine kawai yanzu ba za su yi sallah ba har sai an gama ƙwallon nan, sai an gama. Wani kuma daga nan shikenan ya sha, ba zai yi ma sallar ba, ko an gama ƙwallon ba zai yi ba. Saboda ka saddun an sabil hanyoyin suna da yawa. Akwai wanda shedan yake kawa, akwai wanda kafiran duniya suke, akwai wanda ake da ƙarfin tsiya na mulki. Wannan kuma kafiran duniya sun fi yinsa, wanda in sun ga ƙasa ma da musulunci za su yi ƙoƙarin haɗa ta rigima don su kawo hare-hare su tsare hanyar addini. Ana samu kuma daga cikin matasan waɗanda sun yi jahilai ne da wani mummunan tunani da ba sa sauraron malamai kuma ba su da abin nan, sai a samu wani ya shirya musu wata gadar zare sai su hau, sai a ce musu jihadi. Wannan sai su ta kashe mutane. Mutum ya zo masallaci ya tada bam, wanda idan wa'azi zai yi misali wani ya yarda da shi ya karɓa, yanzu ya karɓi musulunci, to idan ya karɓi musulunci ina zai kai shi? Masallaci zai zo da shi a yi sallah ai ko? To kuma mutumin da yake masallaci ne na Allahu akbar Allahu akbar, haka aka zo aka tada bam aka kashe shi saboda an yaudari tunaninsa da cewa aljanna zai tafi. So ire-iren waɗannan suna nan saddun an sabilillah. Shi yasa a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka kafirta dukiyarsu suke ciyarwa liyasuddu an sabilillah, domin su tsare hanyar Allah. Wani ya dinga sake kuɗi, kafiri ne ya dinga sake dukiya ko a wannan zamanin saboda ya ga bayan addini, ya ga bayan musulmai, ya tayar da wani abun da ba shi kenan ba. Ubangiji ya ce za su ciyar, amma za ta dawo asara, za ta zama musu asara, sannan za a rinjaye su. Shi yasa zai ta kashe kuɗi a ƙasar su, sai Allah ya ta tada musulunci, mutane sai ta karɓa ba yadda ya iya.
Har ma ya zamanto cewa musulman ba yadda aka iya da su, sun karɓi musuluncin, kuma dukiyar ta zama asara, kuma an rinjaye su. Ubangiji ya ce zan tara su a jahannama, zan tattara su a cikin jahannama, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan ya ce zan yi wannan domin in rarrabe tsarkakakku da kuma waɗanda suke ƙazamai. Tsarkakakku su ne masu imani, ƙazamai su ne kafirai. Ko da komin tsaftar da yake da ita a wajen Allah, tun da aƙidar da zuciyar duk datti yake tare da ita, to shi ƙazami ne kawai. Kuma kai ko baka yi wanka ba da dattinka da komai, baka wanke rigarka ba, sunan ka tayyib a gurin Allah, saboda abin da yake ranka da imani da musulunci tsarkakakken abu ne. Allah ya ce zan rarraba waɗannan, zan tattara ƙazaman nan duka, in tattara su sashin su da sashin su, sannan in harba su jahannama. Fa yaj'aluhu fi jahannam, ulaika humul khasirun. Allah ya ce waɗannan su ne masu asara ta babbo. Muna barka da zuwa ma shi Malam Yusuf Sambor da Cikun. Mun tabbata ƙauna da soyayya dan Allah shi ya kawo shi wannan gurin da ziyara. Malam, muna maka fatan Allah ya sa ladan da ake ba masu ziyara, kamar yadda manzo Allah ya gaya ma yayi hadisi yake cewa ga wani bawan Allah ya yi ziyara dan Allah, an tambaye shi wannan dan uwan naka dan me, dan wani abu da kake da buƙata? Yace a'a, dan Allah. Yace to ana maka albishir da aljanna. Malam, Allah ya sa aljanna ce makoma. Da kuma darakta na ƙasa Malam Isa Waziri, muna ma barka da zuwa, Allah ya ƙara lafiya. Da sauran tawaga waɗanda suka zo da Jarman Fantami shine zan iya abin da mai mota Musa, to da sauran tawaga da aka taho da su, da 'yan agaji da arama Mala Abdullahi Baffa Idris na ok Itas Gadau, da sauran 'yan tawaga da suka rako malam, 'yan agaji da sauransu, muna muku barka da zuwa, kuma Allah ya sa a gama lafiya. Malam, Allah ya ba da lada. Za mu so malam zai albarkaci wannan taron, muna da buƙatar haka da kalmomi masu albarka. Wala Allah muna da tsammanin malam falyatafaddal mashkura. Jazakumullahu khairan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa
حياكم الله، جزاكم الله خيرا.
آمين.
الله يسعى ميزان.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ɗaliban wannan makaranta mai albarka, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kun san yadda soyayya da ƙauna take, kamar yadda malam ya ambata. Kafin Ramadana na tafi umra, shi ma malam yana umra. Kusan kullum muna tare.
Kuma a matsayinmu na masu da'awa, masu wa'azi, kullum muna tattauna damuwar ƙasanmu da damuwar al'ummanmu. Ya za mu shawo kan al'ummarmu mu koma kan saiti, mu samu good direction? To wannan shine manufar kowane malami mai wa'azi. Alhamdulillah, na samu malam akan wata gaba yana magana akan ahammiyatu tarbiyatul aulad fil Islam, mahimmancin ba 'ya'ya tarbiyya a musulunci. Malam ya ɗauki wasu gaɓoɓi da na zaune a nan cikin zancensa mai albarka, sai na ɗan cicciri wasu kalmomi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, ma'ana duk wani abin haihuwa ana haihuwar shi ne akan ingantacciyar aƙida ta musulunci. Illa anna abawaihi yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Sai dai daga baya in an samu sakaci, kamar yadda malam ya ambata, sai iyayen su mai da shi ba majuse ko ba nasare ko ba Yahudi. Wannan yake nuna mana mahimmancin tarbiyya. Malam ya buga mana misali da uwa a ɗaki, ɗanta yana nan yana kwaikwayon duk abin da take yi. Akan wannan shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wani hadisi ya ce wanda duk Allah ya taimake shi da mata ta ƙwarai, faqad a'anahu Allahu bi shaɗar dinihi falyattaqillaha fi shaɗaril baqi. Allah ya taimake shi da rabin addini, to sai kuma ya yi ƙoƙari ya nemi ainihin cika sauran. Idan Allah ya jarrabe ka baka samu mata ta ƙwarai ba, to ka samu matsala kenan a gidanka. Matar da za ta riƙa ƙunduma ma yara ashar, ta yi ta maganganu na batsa, tana ma iya zaunawa a tsakar gida cikin tsiraici ba ta damu ba. Wannan da 'ya'yanta 'yan mata da 'ya'yanta samari maza, da irin wannan tarbiyyar za su tashi don ba a samu uwa ta ƙwarai ba. Shi yasa wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne don ɗayan dalilai huɗu. Wani lokaci a auri mace li jamaliha, saboda kyakkyawa ce, ko kuma limaliha, saboda dukiyarta, ko kuma linasbiha, dangantakarta 'yar gidan wane ce, ko kuma saboda addininta. To duk bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ɓangarorin nan guda huɗu, sai ya baka umarni, ba shawara annabi yake baka ba, sai ce fa alaika bi zati dini, na hore ka kai in ka zo neman aure, fa alaika bi zati dini fa innaha taribat yadaka. Wannan ma'abuciyar addinin ita ce wadda za ta amfani hannunka ya zamanto an samu zuri'a ta ƙwarai, mutanen kirki. Inda muna gina auratayyanmu akan addini, to da duk ire-iren wa'innan abubuwan an wofintu daga gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce ina kashedinku da ɗauko fure a cikin juji ko a cikin kwatami. Wani ya ce ya Rasulallahi, menene tsinko fure a kwatami ko a juji? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya. In ka ɗauko wannan, ka ɗauko ma kanka bala'i. Saboda haka sai malam ya buga mana misali da yadda yaro yake kwaikwayon mahaifiyarsa, ya ɗauki zani yana rufa da shi a lokacin da ya ga tana sallah, shi ma sai ya jawo zaninta ya lulluɓe kanshi, tana ruku'u yana yi, tana sujuda yana yi.
To haka kuma in abin tsiya take yi, to haka zai miƙe yana koyi da ita. Wannan gabar yana da kyau mu mai da hankali da kyau, mu dubi gurin nan da kyau sosai sosai. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda athar ya nuna, a lokacin yana amiral mumini ne, yakan zagaya ne da kanshi da daddare ya riƙa jin ina ake yaba mashi ya ƙara, ina ake suka shi ya gyara. To in zai fito yakan samu ɗan rako, sai ya zo daidai wani gida, sai ji wata dattijiya ta kira ‘yarta, "Wance?" Ta ce, "Na'am ya umma." "Ɗebi nonon nan da za mu sayar gobe, ki je ki ebi ruwa ki ƙara masa." Ta ce, "Umma, ba ki ji amiral mumini na Umar bin Khattab ya hana a yi algushu ba, a ƙara ruwa a nono?" Sai mahaifiyar ta ce, "Allah sarki, yaro da yaro ne. To ke da na ce ki ebi ruwa ki ƙara, amiral mumini ne yana ganin mu ne?" Sai yarinyar ta ce, "To ai in amiral mumini na Umar baya ganin mu, ai Allah ubangijin amiral mumini ne yana ganin mu." Kawai matan nan sai ta shiru. Ashe lokacin da yarinyar nan take faɗin maganan nan, Umar bin Khattab yana waje yana ji. Sai ce ma ɗan rako, "Yi ma gidan maki." Sai aka yi alama. Gari da waya waye, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya aiko cewa a zo da wannan yarinyar da mahaifiyarta suka zo. Sai aka maimaita wa'innan zantuttuka da ya gudana tsakaninta da yarta. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya roki, ya tambaya, "Yarinyar nan an yi mata miji ne?" Aka ce a'a. Ya ce to yana neman a ba da aurenta ga ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. In ban manta ba, Asim, ɗaya daga cikin 'ya'yan ya auri. Daga tsatsan wannan yarinyar ne Umar bin Abdul Aziz ya fito. Kaga neman mace ta ƙwarai. Shi yasa wani malami yake cewa al'ummu madarasatul ula idza a'adattaha. Uwa ita ce makarantar farko, amma fa sai ka tanaji uwar. Don haka wannan gabar da malam yayi magana, ina roƙo da Allah mu ba ta mahimmanci ƙwarai ƙwarai, mu dubi abin da kyau. Malam ya buga mana misali, ya ce to kai kuma uba, dama akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa umurtar yaranku da su koyi yin sallah tun suna 'yan shekara 7, kuma ku riƙa dukansu in sun kai 'yan shekara 10 ba sa sallah. To akwai wai wani darasi da ake kira child abuse. Haka kuke kiran abin ku? Wai child abuse, wai ba a so a matsa ma yaro. Wai in ana kwaɓar yaro zai tsumbure da wuri. Wai sai dai duk abin da ake yi a karamakallah wai a zura ma yaro ido. Na ga wata magazine, wani yaro yana zaune da uwarshi baturiya a cikin gida. Mene child right? Sai kawai ya zagi mahaifiyar shi, ta ce, "Ka zage ni?" Ya ce, "An zage ki din. To wallahi in babanka ya zo zan gaya mashi." To bayan da baban ya dawo, sun zo suna dinner, duk suna kan dining table ana cin abinci. Sai uwar ta ce, "Kaga yaron nan ɗazu ya zage ni." Sai uban ya dube shi ya ce, "Ka zagi uwarka?" Ya ce, "Kwarai na zage ta, uwata na zaga, ai ba uwarka na zaga ba." To wai wannan irin tarbiyyar wai ita ake so a ɗauko a kawo cikin yaranmu maza da 'yan mata. Ka ga yarinya an ɗauke ta an kai ta ƙasar waje, bata ma san menene matsayin jinin haila ba, ta yi sallah in tana haila ko ba za ta yi ba, yaya labarin wankan janaba da makamantansu. Saboda haka malam ya ce mu riƙa ɗaukar 'ya'yanmu muna tafiya da su masallaci don su koya. Wani yaro ƙarami In ya zo zai tafi, mahaifin ya zo zai tafi masallaci da asuba, sai kawai ya tafi ya bar yaron. Yaron ƙarami ne amma ya yi wayo. Yaron ne ya ce, "Baba, in za ka sallah asuba ka riƙa sawa a tashe ni mu tafi makaranta tare. Masallaci, afuwan, mu tafi masallaci tare." Wai shi yana tausaya ma yaron. Duk da yaron ya roƙi haka, ya zo zai tafi masallaci bai sa an tada yaro ba. Gari ya waye, aka yi ma yaro wanka, aka shirya shi, ya ci abinci, aka ce ta makaranta boko, ya ce ba a zuwa bokon. Aka ce me yasa? Ya ce saboda babana ya ƙi tashi na ni mu je masallaci sallah asuba. Aka yi, aka yi da yaro, ya ce wallahi ba zai tafi makarantar boko ba. In dai ana so ya tafi, to sai dai a riƙa tashin shi a je sallah asuba da shi. Washe gari yaro aka tada shi aka tafi masallaci da shi. Bayan an dawo aka shirya shi ya tafi primary. To sai aka fara tara absentees wanda ba su zo jiya ba. Sai ana dukan su, ana masu bulala a hannu. Kafin a zo kansu, sai yaron yana cewa, "Ai ba za ka iya duka na ba, ba za ka iya duka na ba." Ashe malamin yana ji, shi discipline master. Da ya matso ya ce, "Me yasa ba zan iya dukan ka ba?" Ya ce, "Domin na yi sallar jam'i cikin asuba, na yi sallar asuba a cikin jam'i. Kuma na ji malam a ranar da muka je ya ce duk wanda ya sallar asubahi cikin jam'i yana ƙarƙashin kariya da tsaron Allah mai girma da ɗaukaka. To ya za a ina da wannan kariya da tsaro a gurin Allah ka iya duka na?" Malam ya ce, "Ya kware, shige aji." To, ‘yan uwa, gaskiya Allah ya jarrabe ni da ƙaunar darussan malam, ina bibiyar shi. Ko ran nan ina jin shi, sai abin nan an tara kuɗin gudunmawar da za a ba sarkin makafi. Malam na cewa ka ce ya zo da kanshi kuma kada ya zo shi kaɗai. Don kada a yi ma malam coge. A ƙarshe, hasbunallahu wa ni'mal wakil. A ƙarshe, malam ya buga misali da ɗabi'ar da take faruwa akan wasan ƙwallo. Abin akwai ban takaici. Wannan harka ta wasan ƙwallo ta zama musiba. Idan aka ce za a buga ƙwallo tsakanin waccan ƙungiya ta ƙwallo da wannan, wannan yana goyon bayan menene ma sunan fitattun? Manchester. Shi kuma wa yana goyon bayan Manchester, ƙani yana goyon bayan mene? Arsenal. To shi kenan. Tun kafin ranar da za a buga ƙwallon za a zo, babansu shi ma masoyin ƙwallon ne. Za a yi mafalo, a wanke falo, a goge, a yi fenti, a yi sabis ɗin janareto, a fesa shelter, a yi komai, a gyara, a cika janareto da mai, wai kada ana cikin ƙwallon wani abu ya yanke ba su gani ba. Bayan an zo sai a buga ƙwallo, ana ƙwallo, ga uba, ga 'ya'ya, ga uwa, ga sauran ƙannu, ana ta kallon ƙwallo. In an buga ƙwallo nan yayi haka, in an bugo nan yayi haka. Can ka ji mahaifin fa yayi wani irin ihu, za a sa ƙwallo a raga. Bayan an gama da safe, gari ya waye, sai ƙani ya dubi wan shi ya ce, "Ka jiya mun ci ubanku." Ka ji fa? Yana faɗin haka sai wan ya yunkuro, "Ni za ka yi ma iskanci?" Sai a kama dambe tsakanin wa da ƙani. Wa'incan 'yan ƙwallon ba dangin iya ba na baba, ba dangantakar addini, ba dangantakar ƙasa, ba ta launin fata, ba komai. Kawai su su zo suna dambe. Ko kuma ka ji gari ya waye, ai wai an ba wani ɗan ƙwallo dala miliyan 1 ya fito yana wani rinshi, Yana ba da labari wai an ba wani dala miliyan 1. To don iyayenka kai nawa ya aiko maka da shi? In banda kai sakare ne ma baka san abin da kake ba. Akwai wani abu da yake ban haushi, akwai wani ɗan ƙwallo na nan wai shi David Beckham. Wani ɗan ƙwallo ana fira da shi a BBC, aka ce me ya fi so a duniya? Ya ce karen shi da matar shi. Me ka fi ƙyama a duniya? Ya ce musulunci da musulmi. Amma sai ka ga musulmi, yaro ɗan musulmi ya sa t-shirt ta wannan David Beckham ne, sai sa rigar ya zo masallaci yana tunƙaho yana sallah da wannan rigar a jikinsa, rigar maƙiyin shi, maƙiyin addinin shi. Wace irin musiba ce wannan? Kamar yadda malam ya faɗi, na zo zan ratsa wata unguwa a cikin garin Kaduna, ana buga ƙwallo tsakanin Najeriya da wata ƙasa. To akwai wani masallaci musalla da aka ɗan kewaye ana sallah. To magariba ta yi, ba sa so sallah ta kucce masu, sai aka kawo akwatin talbishin aka sa can a gaban liman, wai kada a jefa ƙwallo a cikin raga su ba su gani ba. To wace irin musiba ce wannan? Al'ummar musulmi, don Allah, don Allah, don girman Allah, kun ga dai yanda ake ta wa'azuzzuka. Don Allah ku ba malaman addini haɗin kai da goyon baya, mu saita junanmu, mu tafi kai tsaye har zuwa lokacin da Allah zai mana ni'ima mu samar da ainihin gwamnati ta addinin musulunci a ƙasar nan. Wannan shine ingantacciyar hanyar da ya kamata mu ɗauka kuma mu ɗoru a kanta. Amma kullum ana ta wa'azi, ana karantarwa, amma a wayi gari kullum ana tukka da warwara. Wa innaka tabni summa gairuka ya hadamu. Kai kana gini, waninka yana rusawa, yaushe ginin zai kai labo? Akwai kuskure. Saboda haka don Allah mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tafi kai tsaye, mu yi abin nan da Alƙur'ani ya ce mana: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Mu zo mana do Allah mu fuskanci hakan, domin ƙalubalen da ke gaban al'ummar musulmin Najeriya a yau. To in dai muna da basira, muna da hankali, ya kamata mu dubi halin da muke ciki. Daga cikin abin da ya tayar mun da hankali a wannan shekarar, ɓangarorin wayoyin nan MTN, Zain, Glo, Etisalat, duk layin da kake da shi a lokacin Kirsimas sun sa mana waƙoƙi na Kiristanci don su sanar da mu wa'innan wayoyin ma da muke gani kamar ba komai ba, to ba namu ba ne, nasu ne. Kuma yanzu Richard card da kake sawa a ciki, kai kana can kana ta tunƙaho mu muka fi yawa a Najeriya, amma kowane kafa irin na wa'innan gurare ana ibar kamasho, ana zuwa ana gine-ginen guraren ibada, kai baka sani ba, amma in an zo muna ta hura hanci mu ne ke da yawa. In ka ɗau layin bankunan nan, musamman yau da aka bullo da wannan sabon tsarin, to ɗauki duk mafi yawancin bankunan ƙasar nan, wanne ne namu a ciki? Duka bankunan tun daga Zenith Bank, GT Bank, FCMB Bank da sauransu duk gaba ɗaya. Duk abin da aka ƙaƙaba mana a ciki dole ya lizince mu, don ba mu da namu. Kamfani ma wannan in kai ƙoƙari ka yi ka jawo 'yan uwanka ɗin musulmi su haɗa kai a zo a gudu tare a tsira tare, sai ka ga abin ya buwaya. Sai an ƙoƙari wanda ka jawo ka makala akan abin ya kashe gurin, kai ka rasa shi ya rasa. Aikin funfa kenan. Amma muna ta tunƙaho mu ne kaza, mu ne kaza.
Don Allah, don girman Allah mu farka. Wasu maganganun ba na nan ba ne, amma dai muna roƙo, muna kira zuwa ga al'ummar mu ta musulmi, don Allah mu farka, mu gyara abubuwa, kuma mu ba da mahimmanci ƙwarai akan tarbiyyar 'ya'yayenmu da makamantansu. Ku dubi sura sukutun guda ɗaya, Luqman, tarbiyya yake ba yaron shi, har yanda ɗan shi zai riƙa tafiya sai da ya koya mai yanda zai tafiya. Daga sauti ma ya koya mai yanda zai magana, ya koya mai harkar abin da ya shafi tauhidi. Kun san tauhidi shine ginshiki, shine ginshiki. Idan da za ka ɗauki takardar nan da ke hannuna misali, sai ka rubuta number 1 ɗaya ko? To, sai na ƙara ma ɗayan nan zero guda ɗaya, ta zama nawa? Sai na sake ƙara zero suka zama zero biyu, sun zama nawa? Sai na ƙara zero ɗaya, sun zama nawa? To bayan sun zama 1000, sai na sake sa kwama, sai na yi zero zero guda uku gaba, sun zama nawa? Miliyan 1. To har fiye da haka. To kaga wannan number 1 ɗin ita ce tauhidi. Sauran zero zero ɗin nan su ne sauran ibadojin: sallah, zakka, azumi, haji, waye waye. Kana ɗauke number 1 ɗin nan, in aka rasa shi, to wa'innan sauran ibadojin duk sun zama zero zero. Ina fata mun fahimci wannan. To hatta tauhidi sai da ya koyar da ɗansa yanda zai bauta ma Allah, yanda zai magana, yanda zai tafiya, ya koya mai dogaro ga Allah. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin. Hatta irin wannan abin da ma za ka ci sai da ya koya mai dogaro. To amma mun wayi gari, kamar yadda malam ya faɗi wa kowa sai ya bari ɗan shi ya lalace, wasu sai ya ɗauko ɗan ya kawo gurin malami, ya karama kallahu, ai ma yaron nan nawa addu'a ya shiryu. Bayan kai from beginning ka bar ɗanka ya lalace, ba tarbiyya, ba kwaɓa, ba komai. Tarbiyya daga gida take farawa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sawo yaro a kuturin doki, sai ya waigo ya ce, ya gulam, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Sai ya karantar da shi. Ya gulam, inni uallimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazuk. Duka haka manzon Allah yake koyar da yara. Ko ce, ya gulam, samillaha, ambaci sunan Allah in zaka ci abinci, wa kul bi yaminika, ci da hannun damanka, wa kul mimma yalika. Akramakallah, akwai wani almajiri na mai ban dariya, Malam Abubakar Salihu Zaria. Ko ya je ya bakunci wani, sai suna cin abinci, sai shi wancan mai gidan sai ya tara nama duka a gaban shi. Malam Abubakar ya ɗan zazzagaya nan kusa kusa, bai ji nama ba, ce naman na can. In ya gutsuro tuwo, sai ya jawo nama, sai ya lulluɓe shi da tuwo, sai ya sa a baki. Mai gida bai ankara ba, ya laluba ba nama ko ɗaya, ce, malam, baka karanta Izziya ba ne? Ya ce, kai da ka karanta Izziya, me yasa baka izo min nama gaba? ‘Yan uwa, ina ma malam addu'a gaskiya, juriyar karantarwa a tsaya a daɗe ana yin wannan sai wane da wane. Malam, ina maka addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Wayannan yara masu albarka, ran nan na ji ka san ina biye da kai kana bayani, kace ai suna da yawa ire-iren su, kace wancan su ya tafi makaranta, saboda haka sabis ko, kace to bari ka zo da wani. Allah ya ƙara masu albarka, Allah ya masu albarka, Allah ya masu albarka, Allah ya masu albarka. Iyaye da suka baka tarbiyyar da suka baka ka zama yanda ka zama, muna masu addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya ji kan wa'inda suka koma zuwa ga Allah, rayayyun kuma Allah ya sa a rabu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, Mun saurari jawabai masu ratsa zukata. Alhamdulillah, kusan za mu iya cewa duk abin da muka yi kwana 20 da wani abu, yanzu malam ya rere shi duka, ya zama ya ga kuma a cikin wannan. Saboda dama a nuna maka duniyar, a nuna maka lahirar, a nuna maka inda ka fuskanta, kuma duk bayanan da malam ya sun tara waɗannan abubuwa da yadda za a yi mu ƙwaci kanmu duka malam ɗin ya yi a tsarin ma yadda za a gudanar da abubuwa duka malam ya yi maganganu. Saboda haka jawabai ne taƙaitattu, amma babban abin da ya kamata shi ne lalle mu mai da hankali akan wannan maganganu. Kuma ɓangaren da abubuwan da za su jawo mana asara, malam ya yi maganganu a kansu, musamman wanda ya shafi ƙwallo da yadda wasu abubuwa suke lalacewa, da yadda kuma ba ma iya ankara da wasu abubuwa sai sun yi nisa, shikenan sai a dawo a zauna a ita maganganun da ba su kenan ba. Wani kuma ga damar da Allah ya bayar ba mai amfani da ita ba. Lalle lalle ne nan gaba dole ne a samar da wani tsari wanda zai samar da inda muka fuskanta. Kamar yadda ya faɗa yanzu, wannan wayar ta isar da saƙon Kirsimas a kunnen musulmi ba a san adadinsu ba, kuma wallahi dama ce aka samu. Kuma kamar yadda ya ce, in an ɗauko wasu sai ga ya lalata abu, shi ya rasa, kai ma ka rasa, kai ma da ka ɗauko shi ka rasa. Wallahi mu tsaya kuma a sake tunani, a sake sabon zubi. Akwai dama wadda za ta iya zuwa nan gaba, kuma in an tsaya za a yi amfani da ita, za a cimma burin da ake buƙata. Yawan mun nan in an ce za mu yi amfani da shi da gaske ne za mu tsaya, to za mu cimma nasara. Ko ɗazu muna magana da wani ya gama PhD-sa, ya ce ya je ya aikin zaɓe, ya ce wallahi zaɓen ma wadda suka kawo takardar ma wani bai san abin da aka rubuta ba, kuma shi ne wakili, bai san ma abin da aka yi. Ya ce kuma yana tsaye dattijo mai shekaru da yawa yake cewa shi in an ba shi 3,000 duk abin da za a je a je a yi. Wallahi ɗazun nan malam bayan mun bar gurinka da safe muna tafiya, wallahi yake gaya mu. So mun zama ba mu da wai kawai shikenan, yanzu in ka ci abinci ka ƙoshi shikenan, ba ruwanka da me zai biyo baya. Wannan fa shi ne 3,000 ba, ya ce in an ba shi 3,000 duk abin da za a yi a je a yi, shi kawai ya sallama. To ya jama'a, kuma mulkin nan kun gan shi koya ne ana ganin sa, wallahi shi yake tsare da harkar ilimi, shi zai tsare mana tarbiyya, tattalin arzikinmu a wurin yake, tsaronmu a gurin yake, harkar iliminmu a gurin take, harkar lafiyarmu a gurin take, duk wani abun da ka sani wanda ake tinƙaho da shi, sana'o'inmu ma duka a wannan gurin suke.
Allazina in makkannahum fil ardi
To kaga aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. So irin waɗannan abubuwa to shine ba shakka malam mun haɗu ko a Makka ma mun zauna mun yi ta kuka, mun yi ta kuka ma junanmu, don a hotel ɗaya muke, mun yi ta kokawa kuma mun ji takaicin ƙasar yadda muka shiga. Sai dai kawai duk wanda muka gamu da shi mu ce masa yi addu'a ya sa ƙasar a gaba, ya kalli abin da zai biyo baya. Amma wallahi wasu 'yan abubuwa da suke zuwa suke wargaza mu, kuma sai mun yi haƙuri a kansu. Yanzu mai 3,000 nan da yake cewa komai ai mai 3,000, 100,000 ma in ka ɗauka ka bashi mai.
Ba ta wuce.
Lokacin da aka zo ana wannan abu na yi magana, sai da na lissafa kuɗin da aka ba mu wani mutum ya jefa ƙuri'a, na ce a kullum kana da naira 3 ne a shekara 4 nan da ka ba da karɓi wannan kuɗin, kullum kana da naira 3 ne, su ne abin da aka biya ka kuma ka ba da wannan abu ne, kuma su za ka zo ka ga mummunan sakamakon su, kuma yanzu gashi ya gani.
Allah Ya hayya.
Saboda haka wallahi irin waɗannan abubuwa dole ne a kalle su, kuma mu saka a zukatanmu jama'a, kada mu watsar da maganganu irin waɗannan. Kowa ya saka a babban zuciyarsa kuma ya kwanta ya nemi Allah ya ƙara masa tunani akan waɗannan abubuwa domin su amfana da mu. Malam, gaskiya muna godiya, magariba ta karato, muna godiya, amma za mu so malam ya cika ce mana da ya mana addu'a matsayinsa na mai azumi na matafi kuma wanda ya zo nan, za mu so a mana addu'a.
Allah saka da.
Akramakallah, ko shi Allah ya rufe mana dan karanta ko aya biyu sai ya rufe ta.
Ok, to arama kasan su su bakin su yana da abin nan sosai. Arama, ni zan sauka ka zo ka hau nan.
A'a,
Ka yi haƙuri ma.
a'a, a'a, ba za ka sauka ba.
To,
Ya yi a tsaye, ya zo kusa da kai ya tsaya kawai.
shi wannan abin zai fi ɗaukar shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم. ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. صدق الله العظيم.
اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, muna godiya gare ka da ka ba mu iko muka ziyarci wannan babbar makaranta mai albarka da muka tarar da malam yana waɗannan darussa masu albarka. Allah ya saka malam da alkhairi. Karmaka Allah, kuma yadda malam ya ce yana bibiyar ka, ni ma ina bibiyar ka ƙwarai da gaske. Ko wani direba mai albarka da ya ɗauke mu yau kwana 10 zuwa Kano, na je na yi wani aiki na dawo. Tunda muka je har muka dawo, karatunka kawai muke ji a cikin memory, tafsirai na shekaru daban-daban har muka je Kano muka dawo. Alhaji Yaro. To gaskiya kuma dama muna bibiyar ka a social media. Allah ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ji kan magabata, Allah ya zuriya albarka. Wayannan bayan Allah da suka taru suke sauraron littafin Allah, Allah Ubangiji ya dora akan mizanin lada. Allah haɗa mu da mu da ku gaba ɗaya a gidan aljanna. Shi babban malamin mu Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wanda ya zo wannan jiha ya bakunci bayan Allah masu albarka tsawon wata guda ya karantar da mu, Allah Ubangiji masa tukuici da gidan aljanna. Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, musamman Ahlus sunna, akan gaskiya, akan tafiya kan kitabu wa sunna. Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna har mu kai ƙarshe da samun rahama a gidan aljanna ta firdausi. Allah ya ƙara mana rayuwar mu albarka, ka zaunar da mu lafiya, ka yi wannan jiha albarka, ka yi wa ƙasar mu Najeriya albarka. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadri. Sallolin mu da ibadojin mu da sadakokin mu da addu'o'i, Allah ka karɓa mana. Allah ka mana rahama, ka mana gafara. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.